Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
Yarana ku ban kiɗin Matawalle, baldan ƙasar Hausa, uban su Bello mai ban tsoro. Da kaji tambura na hawa, kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro, kai ruwa da kada bauna maganin waida. Fada mabami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk iza ta irin kiɗin turayen gidan mu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Ana rubutu turayen gidan mu sai jarumai kiɗin ga sai kai dodo macidiyan dodanni. Uba su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uba su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da Bisai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karanai faɗa ma yaro bai san da akwai manya ba. Da yanzu kar ta san kar da kai da aranan gaba. To ina wani mai tambaya ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macidiyan dodanni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki, dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Don fara gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Sun gaya mani sun gane gwamna baka da laifi, sun ce ka yafe masu laifukan da sun ka azama. Rashin sani ne su yanzu nasu sun yahe ma. Da yanzu kwaga ayyukan da gwamna ke shirya cikin jihar Zamfara sai da hasada ko kyama. Hasada su kuma ba hakan garan su kaso ba. Suna ta shi da shari Shatima mai nunawa kamar damo shi ke ko sun mace shi bai koka. Hakurin da kake gashi Rabbi ya saka ma yau kana gaba don gaskiyar ka ce jarinka. Masada na nan na ta kulla makircin su amma na banza don bai hana ka tasiri ba. Masada kuma in dai akwai rabo taki ce. Gwamna kai dai daudan mara ka ɗauki takobi ka ɗaura sulken yaƙi faɗa yana tasowa. Ka yanzu kowa da kai kama ka biya ka tsoro mata wallashin ɗa'a babu ko zanen goya. Gidan gidan ku da ɗai ba shi razana ranga ba. Kai da dubin Matawalle in kana ganewa ko da kallo ka san gwagwarmaya ya gada. Ni ko yaƙi in ban haɗa ba ba ni rabawa. Tunda kun san ko can kiɗin waɗa ne gada. Ana arna to yanzu shawara ba tsoro wai ina wani mai gardama mu balla wuya ne. Yi kura gaba don Allah ba mu da kanka ji tsoro wa yau dai kai ne Shatima ba su ne ba.
A ranar Talata 27 ga watan Disamban shekara ta 2022, jirgin yaƙin gangamin neman zaɓen gwamna Bello Matawalle a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC karo na biyu ya bayyana garin Ƙauran Namoda, inda aka ƙaddamar da yaƙin gangamin neman zaɓen gwamnan gaban al'umma. Babban darakta janar na ƙaddamar da yaƙin gangamin neman zaɓen gwamna Bello Matawalle kuma tsohon minista Tijjani Yahaya Ƙaura shi ne ya buɗe taro da jawabi, inda ya kira ga magoya bayan jam'iyyar APC da su ɗauki wannan hidimar ta gwamna Bello Matawalle da jam'iyyar APC a matsayin abin da za a tunkara gadan-gadan.
APC ban jiya ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma manya-manyan baƙi, sauran jama'a da aka gayyata, saboda takaitaccen lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ilimi, ci gaba ta hanyar yaɗa tattalin arziki, ci gaba ta hanyar inganta tsaro da makamantansu. Babu wata ƙasa wadda aka samu zaman lahiya da haɓaka arziki muddin babu zaman lahiya. Wani lokaci rashin zaman lahiya na siyasa yana iya haddasa zaman lahiya, rashin zaman lahiya a kowane iri. Saboda haka muna godiya ga wannan. Magana ta uku, ina son yi amfani da wannan dama in gode ma mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shine gwamna amma ya ga cewa ya kamata ya buɗa 'yan uwa ne su shigo domin a zauna lahiya, a yaƙi da talauci. Wannan ba ƙaramin hikima ya yi ba, domin mutane da yawa idan suka samu mulki sun yi son su rai ƙohohinsu don kada kowa ya shigo, in wata ganima ce a cikin mulki su taya bisu. To Bello Matawalle ya buɗe ya ce kowa ya shigo muddin za a zauna lahiya. Ina godiya gare ka, Dr. Bello Matawalle. Na biyu, ina godiya ga Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda shi ma ya ja tashi tawaga a da, amma saboda gayyatar da aka yi mashi kuma ya diba ya ga cewa zaman lahiyar jihar Zamfara shine ci gabanta, shine haɓaka arzikinta, ya ce ya yarda da wannan kira wanda Dr. Bello Matawalle ya yi, shi ma ya aje makamai ne aka zo aka zauna lafiya. Mai daraja tsohon gwamna Yariman Bakura ya yi nashi ƙoƙari kamin wannan lokaci don a tabbatar da an zanna lafiya, amma wannan ba ta yi ba sai lokacin da Allah ya kawo wannan. Akwai shugabanni da dama irin su Sanata Kabiru Barawa, su Sanata Lawal Shaibu da makamantansu, har da ni ɗan ƙaramin su, mun taimaka wurin tabbatar da cewa an haɗe kuma an zauna lafiya. Ina son yi amfani da wannan dama bayan godiyar da na yi ga waɗannan shugabanni, ina son in ƙara godiya ga sauran waɗanda sun karsa mukamansu a sanadiyyar wannan shiri wanda aka yi. Akwai masu muradin takarar gwamna suka aje, akwai masu muradin takarar sanata suka aje, akwai masu takarar House of Reps, House of Assembly, akwai shugabannin jam'iyya na jiha, na ƙananan hukumomi, akwai na mazaɓu, akwai na ruhuna, wanda sanadiyyar wannan abu suka ce sun aje mukamansu domin a zauna lafiya. Ina godiya ga waɗannan jinsin mutane, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan zaman lafiya da aka yi nema a jihar Zamfara na siyasa yau ya samu. Ya kamata idan aka gama zaɓe mu dunkula mu yaƙi da sauran rashin zaman lafiya da wannan jama'a, wannan ƙasa take tare da shi. Jama'a, muna godiya gare ku a madadin dukkan kowa da kowa, muna godiya da kuka iso wannan wuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan kammala jawabin Sanata Tijjani Yahaya Kaura dai, an kira tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara da suka hada da Sanata Ahmad Sani Yarima, Abdulaziz Yari Abubakar da Mahmud Aliyu Shinkafi, inda suka yi jawabi suka ƙara jaddada haɗin kai da aka samu na 'ya'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Matawalle.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jama'a, ku ce alhamdulillahi. Jama'a, ku ce alhamdulillahi. Ku ce alhamdulillahi. Na ce a yi wannan hamdala saboda Sheikh Dr. Matawallen Maradun. Don ya yi nasara tun a duniya shi insha Allah. Don haka shi ma in ya zo ya fara da alhamdulillahi. Domin Allah ya ce la'in shakartun.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وسيجزي الله
Yau Matawalle ya haya mu kowa na wurin nan. Godiya ta biyu, dama bai mamaki ba. Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mora, dama mallami ne. Dama mallami ne. Yes. Dama mallami ne. Da aka zo aka ce a yi sulhu, da aka ce a zo a yi sulhu, ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa sulhu khair.
والصلح خير.
Don haka ya jawo kowa da kowa, aka zo aka zauna. Bayan an yi sulhun ga, bayan sulhu ya zo ya karɓi jagorancin ragama wannan kamfen na Matawalle. Yanzu shine shugaban tahiyar nan, insha Allahu har a zo a gayyace mu, mu zo rantsar da Sheikh Dr. Matawallen Maradun. Don haka jama'a, duk wanda bai cikin wannan wuri, ni sunan shi zakka, an hidda shi zakka, an hidda shi zakka. Duk wanda bai cikin wannan tahiya sunan shi jakka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. APC، APC، APC! Nigeria, Nigeria, Nigeria! Zamfara fa, Zamfara fa, Zamfara fa! Lokacin da Dodo ya hau, duk kowace local government ya fara ginin gida inda gwamna zai sauka, da niyyar duk inda ya je sai ya kwana wannan. Kuma kowace ward ya gina ɗakin shan magani, ward 147, ko ba haka ba? To kun san Najeriya abubuwan da suka faru. An samu matsala ta rashin tsaro ƙwarai da gaske, ko ba a samu ba? Ta dawo ɗan sababi na rashin kuɗi. Kuma aka zo aka yi corona virus, ko ba a yi corona ba? To corona da aka samu duk ya jawo abubuwa, kuɗin shiga da gwamnati ke samu ya yi ƙaranci. Waɗannan ayyukan duk an fara su ko ba fara ba? To ya so ya ƙara su gaba ɗaya. Kuma kun sani duk Najeriya kowace jiha an samu matsala, har da federal government an samu matsalar kuɗi saboda corona da kuma rashin tsaro. Amma alhamdulillahi yanzu an fara samun dama. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya investing a Najeriya, ya critical investment in critical infrastructure. An fara samun kuɗi, kuma insha Allahu duk ayyukan da mai girma gwamna Matawalle ya ɗauko zai ƙara su insha Allahu. Duk local government ɗin da ya niyya in ya je sai ya kwana ya ƙara waɗannan ayyuka. Yanzu za a ƙara duk aikin da aka fara insha Allahu. Kuma duk local government ɗin da ya je, local government 14, dama ya fara waɗannan ayyuka saboda dalilin duk local government ɗin da ya je sai ya kwana. Jama'a, ana gini masaukin gwamna ko ba a gini? Local government ko wace ana gina ɗakunan shan magani da asibiti ko ba a yi? To insha Allah Bello Matawalle duk zai ƙare su. Duk local government ɗin da je sai ya kwana, kuma an ƙare su, shan magani da ilimi da kula da jama'a zai tashi. Kuma an fara taimaka ma jama'a. Kowace local government an fara taimaka ma mutum 300 da kuɗi, ko ba fara ba? To samun tattalin arziki ya fara samuwa, shine aka fara. Nan gaba za a yi mutum 600, za a yi mutum 1000, har fiye da haka. Dama.
Kun san gwamna Matawalle yana da alheri ko bai da alheri? To abubuwan da aka samu duk Najeriya ne. Kun tabbatar da rashin kuɗin da aka samu ya shafi dukkan duniya, ba Najeriya da ba, duk duniya ya sama. Lokacin da aka fara rashin tsaro da corona, har kasuwanni duk an rufe, ko ba rufe ba? Ba shekara 2 aka je ba a je Makka ba. To wannan fitina ita ce ta sa ba Zamfara ba, duk jihohi ne, ba Najeriya ba ne, duk duniya ne. Saboda haka an fara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Insha Allahu, yan uwanmu Fulani da ke daji ana fitina da su, insha Allahu za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fulani duk da suka bar Zamfara za su dawo, yan uwanmu ne, fitina aka samu, an fara samun sauƙi insha Allahu. Manoma za su dawo su ci gaba da nomansu. Fulani za su dawo, duk bafulacen dabba Zamfara insha Allahu zai dawo, an fara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. APC za ta gadi APC insha Allahu. Idan Matawalle ya dawo da dukkan 'yan takararmu na sanata da reps da 'yan majalisa na jiha, in suka dawo ga baki ɗaya za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Matsaloli da aka samu na rashin tsaro da na fitinar tattalin arziki wanda corona ta kara komi, ya kamata mutane su dawo ma hankalinsu. Bayyana bayan an yi hankuri an ta fama da abubuwan da suka faru, Allah kawo sauƙin su. Daɗi ya zo a ce wasu sun zo ba mu ne ba. Saboda haka insha Allahu APC ita za ta gadi APC a Zamfara kuma Najeriya insha Allahu. APC, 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 Najeriya, Zamfara, insha Allah, Allah ba mu muna godiya da kuka zaki don salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
APC! APC! Kun gaji ne? APC! Nigeria! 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 Zamfara! Wanda bata isa ba. Zamfara! Zamfara! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبي المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwana Zamfarawa, yau babu abin da zan cewa sai in gode ma Allah maɗaukakin sarki bisa ga wannan kira da kuka amsa, muna godiya, Allah saka da alheri. Wannan kamar yadda na ce lokacin da aka kaddamar da ainihin masu kula da ƙananan hukumomi.
Ita kaɗai ce jihar da gwamnan 1999 da gwamnan da ya ga
Za mu fara da Distinguished Senator Ahmed, Distinguished Senator Sahabi Ya'u Kaura a yanzu. Za mu gabatar da shi gare ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ko al'umma, ga shi ga hannunku, ga ku ga shi, dattijon arziki ne kuma kun sani yana yi kuma zai ƙare Allah yadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana wadda Ƙauran Namoda ta tabbatar da sunanta. Muna godiya ga shugabanni saboda suka yi tunani, suka ga cewa ina za su fara wannan yaƙin neman zaɓe. To mun kasance duk sa'ad da za a yaƙin neman zaɓe ga jam'iyya mai tunani, jam'iyya mai hankali, jam'iyya mai neman jama'a, takan yi tunanin ta kawo shi da Ƙauran Namoda. Kuma babu shakka sa'ad da duk an ka yi, Allah na taimakon mu ya ƙaddari mun kai ga biyan buƙata. Don haka muna shaida mu waɗannan shugabanni, da izinin Allah, a wannan yanayi da muka shiga, babu shakka jam'iyyar mu ta APC za ta wa zaɓuɓɓukan nan shal minate mu yi shal, za mu yi shal insha Allah. Kuma wanda duk APC ta tsaye takara, da yadda Allah, Allah zai ba shi sa'a da nasara ya samu biyan buƙata. APC, APC, APC! Muna godiya ga Allah da shugabannin wannan jam'iyya.
To jama'a, yanzu kuma za mu ɗauko matashi daga wannan yanki, Alhaji Sanin Jaji, Alhaji Aminu Sanin Jaji, domin mu hannunta muku shi ga ku ga shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! Allah ka ba mu sa'a. Akwai ruwan motoci.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. APC Najeriya!
Da kowa gida lafiya. Muna fata Allah shi ba mu nasara. Mai girma gwamna, abin da muke tsammani mu jiya gare ka a yau, Allah shi baka ikon hurta mu da jiya. Mun gode wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daga ƙarshe, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dandazo na al'ummar da ya gani a garin Ƙauran Namoda, ya kuma ba da tabbacin cewa idan aka sake ara mashi dama karo na biyu, zai ba da muhimmanci wajen samar da ayyukan yi, fatattaka fatara da kuma tabbatar da cewa an kawo ci gaba mai ɗorewa ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban yakin neman zaɓe na gwamna na shekarar 2023, a Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, mai girma shugabanmu, ubanmu, tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko na demokaradiyya, Alhaji Ahmad Sani Yarima Bakura, mai girma tsohon gwamna shi ma shugabanmu Alhaji Mahamu Aliyu Dallaton Zamfara, mai girma shugaban jam'iyya na APC na jihar Zamfara, mai girma ɗan takarar sanata na wannan yanki, Sanata Sahabi Ya'u, mai girma ɗan takarar sanata na wancan yanki, Kabiru Garba Marafa, mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna na Dr. Hassan Muhammad Nasiha, mai girma Speaker, mai girma ɗan takarar majalisar tarayya mai wakil. Masu girma 'yan takararmu, mai girma shugabanmu, ubanmu, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, mai girma tsohon minista Bashir Yuguda, mai girma Darakta General na campaign, tsohon minista kuma tsohon sanata, Sanata Ishu, mai girma ɗan takarar sanatan mu, Sanata ya Odi Aura, to Darakta General Sabiya shi kenan. Riƙe ke ɗan takara to shi kenan. Masu girma 'yan takararmu na majalisar dokoki, masu girma 'yan takararmu na majalisar jiha, masu girma shugabannin jam'iyya na APC, manyan baƙi da muka gayyata waɗanda suka zo, 'yan siyasarmu, 'yan uwanmu, ɗiyanmu, uwayenmu, ƙannenmu, 'ya'yanmu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana mai farin ciki, mai tarihi, wadda ba a taɓa irin ta ba a jihar Zamfara. Duk wani wanda an shugaba, kamar yadda Sa'idu Dan Sado ya faɗa, gashi yana wannan wurin. Duk wani wanda ya taɓa riƙa muƙami na ƙwarai, kuma mutumin ƙwarai, mutumin kirki na jihar Zamfara, gashi yana wajen. Yau Zamfara ga ta nan wuri guda ɗunke, kamar yadda shugabanmu ya ce Yarima, duk wanda ba a gani nan ba to mun hitar da shi a matsayin zakka. Saboda haka duk wanda bai nan domin ba da shi zakka, kuma zakkan nan ya bar nan ya tai ƙasar Katsina ya zamna a guga.
Ci gaba ba. Mun yi kudurori kala daban-daban wayanda za mu taimaki al'umma. Don haka muna tabbatar ma al'umma cewa idan Allah ya gwada muna muka dawo karo na biyu, za mu ba da ƙarfi ga taimakon al'umma su samu arziki, su samu alheri in Allah ya yarda. Bayan wannan, kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati ta ɗauki matasa aiki, kuma muna nan muna ɗaukan mutane aiki domin kowa ya samu abin da zai ci da iyalin shi. Don haka muna son ku ba da goyon baya daga sama har ƙasa. Duk mai son Bello Matawalle, mai son Abdulaziz Yari, mai son Yariman Bakura, mai son Mamuda, mai son Kabiru Marafa, mai son Mansur Dan Ali, mai son Sani Jaji, mai son Sani Wambai, mai son Sahabi Ya'u, mai son Dan Iya, mai son Hassan Nasiha, mai son duk wani wanda yake tare da mu, to ya kamata ya yi tsakani da Allah ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi duk wani ga takarar namu. Duk wanda ya ce zai wani abu ba wannan ba, to ya ci amana wa'annan, kuma Allah zai isa mu da gare shi. Saboda haka muna son duk wani wanda ɗan Zamfara mai kishin kanshi, to ya fito ranar zaɓe ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi 'yan takararmu daga sama har ƙasa. Muna tabbatar muku da cewa wannan yanki na Ƙauran Namoda, gwamnati ta yi ƙuduri wannan shekara na za a gyara asibitin Ƙauran Namoda inda an sa kuɗi miliyan 500. Bayan wannan akwai gina cibiya ta ba da tallafin gaugawa na jami'an tsaro, wato rapid response, wanda muka ba da a gina domin kariya na al'umma a wannan yanki na Ƙauran Namoda. Bayan wannan akwai gina zonal youth office, wato zonal gina ofishi na matasa na wannan yanki, shi ma mun ba da aikin shi.
Sannan akwai kuma gyaran stadium na wannan Ƙauran Namoda, wannan shekara za a gyara stadium. Insha Allah akwai gina makaranta ta koyon aiki na shari'a ta addinin musulunci da kuma ta zamani a wannan Ƙauran Namoda. Akwai kuma community development centers da za a yi ta wannan zone ta Ƙauran Namoda. Akwai kuma insha Allah gina zonal inspector office na ma'aikatar ilimi, wanda kowace zone insha Allah za mu gina inspector domin ba ilimi hakkin shi, a rinka kula da malamai domin ƙarin da muka na albashi. Muna son kowa ya yi aiki a kan ƙa'ida domin ya ci albashin shi tsakanin shi da Allah. Akwai kuma gina Jauri Dogon Kabo da Nasarawan Mai Layi. Wannan titin wannan shekara an sa cikin kasafin kuɗi ko da yaushe insha Allah. Akwai kuma gyaran masallataya da aka yi da kuma gina masallataya a wannan ƙaramar hukumar mulki. Akwai gidaje na alkalai, akwai gidaje na alkalai da za a yi a wannan zone na Ƙauran Namoda. Akwai kuma gina wurin wasanni na matasa, gina wurin wasanni na matasa wanda za a yi a nan cikin garin Ƙauran Namoda. Akwai kuma gina inda za a sa kaya na gona wanda za a yi, wato babban store inda za a sa silos domin sa kayan gona a wannan gari na Ƙauran Namoda. Don haka wannan zone, zone ne mai albarka. Lokacin da aka zaɓe ni a nan na ƙaddamar da zaɓe na, Allah ba mu nasara. Yanzu kuma, yanzu mun zo mun ƙara ƙaddamar da zaɓe a wannan gari na Ƙauran Namoda domin tarihin wannan gari mai albarka da mutunta ku. Mai girma jagoran wannan kamfen ya ce a zo wannan gari na Ƙauran Namoda a yi. Yau ga mu ga su Marafa ga kowa. Saboda haka Zamfara mun zauna lafiya, za mu ci gaba ba da zaman lafiya insha Allah. Ina son duk masoyinmu ya bi muna da addu'a ta wannan zaman lafiya, Allah ɗore mana shi. Wannan haɗin kai da muka yi, Allah ya sa mu ci gaba da wannan ɗorewar haɗin kai har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, kuma muna ba ku tabbacin cewa idan Allah ya ba mu iko muka dawo, za mu ƙara ba da welfare ta matasa. Matasa, kafin a yi zaɓe za a yi maku welfare. Akwai yi wannan kayan zaɓe cikin garin Gusau, akwai titi guda 18 da za a yi. Wannan mun tabbatar da kayan zaɓe. Akwai ƙara titi wanda za a yi A garin Gumi da kwalbati da gada ta akwai gada da ta yanke kabar doki wadda za a yi ta insha Allah. Sannan kuma akwai gadan mada wadda ita ce ta zagayo ta zuwa har yan dodo, ita ma za a yi gyaran wannan gada kafin zaɓe in Allah ya yarda. Saboda muna neman addu'a da kowa ya zo lafiya, Allah ya kai shi gida lafiya.
Thunder Blows Online TV.
Thunder